الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi, 2 ga watan Ramadan a shekara ta 1435 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 29 ga watan 6 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan munasaba ta watan Ramadan, a darasin da muka fara jiya a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. A tsakiyar abin da muke karantawa daga littafin Malam Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, wanda yake mana bayanin ma'anonin wannan aya, mun tsaya a tsakiyar magana. Za mu tashi inda yake cewa: wa inna ma tanfa'u al-asbabu ma'a adami mu'aradati al-mashi'a, fa idha wujidat idmahalla kullu sabab wa zala kullu mujib, falihadha qala. Nan ne ko masu bi da littafi ya ce fali hada qala, don haka ne ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to za mu tashi inda yake cewa fali hada qala, don haka ne ma Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana aikata abin da ya so ne, wato abin da ya nufin ya auku. Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da ke aukuwa a wannan duniya, a halittar nan tasa, sai da nufinsa. Nufin Allah mun sani, kamar da mun sha tattauna wannan matsala a wasu munasabobin. Iradar Allah tana kasuwa kashi biyu, irada kauniya da shar'iyya, wanda na san dukkaninku kun san me ake nufi a bisa kyakkyawan zato. Iradar Allah kauniya ita ce mai alaƙa da halittar Allah, wadda ba ta da alaƙa da so ko yarda ko amincewa. Duk abin da ke da alaƙa da so, Allah yana son sa, ya yarda da shi, zai ba da lada a kai, wannan shine iradarsa shar'iyya. Duk abin da ya auku a wannan rayuwar tamu, ko da ba shi da kyau, Allah baya son sa, bai yarda da shi ba, kamar aukuwar kafirci, kamar laifukan da muke aikatawa, to wannan suna aukuwa da nufin Allah ne kauni, amma ba shar'i ba. Haka Allah bai yarda da abun ba, amma ya nufi auku. Cikin sarautarsa da ikonsa babu abin da ke aukuwa sai da nufinsa. To ya nufi cewa sai an yi wannan yaƙi, tunda dama nan muna magana ne akan faɗin Allah maɗauki da yake cewa walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Tunda akan wannan yake magana cewa an samu saɓani bayan hujjoji sun bayyana, daga cikin mutane akwai waɗanda suka yi kafirci, wasu kuma suka yi imani, wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. Don haka sai aka yi saɓani, saɓanin nan haifar da aka yi yaƙe-yaƙe, aka yi kashe-kashe juna, aka yi kashe-kashen juna. To sai ce walakin ba dan Allah ya so ba da wannan abun bai faru ba, sai dai kuma shi Allah yana aikata abin da ya nufi ne, yana aikata abin da ya nufi ko da ba haka yake so ba. So ana nufin son yarda, da haka baya son a saba, ya hana ma a saba, baya son a yaƙe-yaƙe, ya hana ma a yaƙe-yaƙe. To amma kuma haka ya kaddara, haka ya nufi, shi ne abin da ake nufi.
Sai ce walakin Allah yaf'alu ma yurid, Allah yana aikata abin da yake nufi ne. Sai ce fa iradatuhu ghalibatun wa mashi'atuhu nafidha. Don haka iradar Allah a mai rinjaye ce akan iradar duk wani wanda ba Allah ba. Babu wani wanda ba Allah ba da zai nufin wani abu ya auku kuma ya auku ko Allah baya so, babu. Amma Allah shine nufinsa ke aukuwa ko da kowa baya so. Wa mashi'atuhu, haka mashi'arsa, duk dai mashi'a da irada nan ma'anarsu ɗaya. In ka ce iradar kauniya, irada kauniya ma'anarta mashi'a. Mashi'a ita ba ta kasuwa zuwa kashi biyu, shar'iyya da kuma kauniya. Mashi'a guda ɗaya ce. Waccan al'iradatul kauniya ita ce dai almashi'a annafiza. Da fatan mun gane wannan, mun sha kuma dai tattaunawa akan wannan. Don haka mashi'ar Allah mai zartuwa, zartacciya a cikin kowanne abu, ita ce wato mai tabbatar da abin da Allah maɗauki ke so. Sai wa mashi'at wa fi hadha wa nahwihi dalalatun ala anna Allah ta'ala lam yazal yaf'alu maqtadat mashi'atuhu wa hikmatuhu. Wannan aya da abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa a nan cewa walakin Allah yaf'alu ma yurid, yana mana nuni da wannan ayar da wata makamantanta sai mana nuni akan cewa ashe lalle Allah subhanahu wa ta'ala lam yazal, bai gushe ba, tun fil azal, yaf'alu, yana aikata, maqtadat mashi'atuhu wa hikmatuhu, abin da mashi'arsa da hikimarsa suka hukunta ya auku. Duk abin da hikimar Allah da mashi'ar Allah suka hukunta ya auku, to bai gushe ba, tun fil azal yana aukuwa kuma har yanzu. Wannan sifa ce ta Allah mustamirra da'ima. Babu wani lokaci da za a ce an sami wani yanayi da za a ce Allah subhanahu wa ta'ala mashi'arsa ta daina aiki, mashi'ar wani ce ke aiki, sai daga baya kuma mashi'ar Allah ta fara aiki. A'a, tun fil azal mashi'ar Allah ce ke gudana tun kafin ya halicci halitta. Wannan maganar na san kun santa, duk wanda ya karanta littafin al-aqidatu tahawiyya daga cikin ku ya san abin da malamin ya ambata da yake cewa laysa ba'da khalqil khalqi istafada ismal khaliqi wala bi ihdathihi al-bariyyah istafada ismal bari, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba sai da ya halicci halitta ya cancanci sunan mahalicci ba, haka nan ba sai da ya farar da wannan halittu ɗin ya cancanci a kira shi albari ba. A'a, sunansa alkhaliqu tun bai halicci komai ba, sunansa albari tun bai halicci komai ba. Wannan shine zai nuna mana wannan. Haka nan mashi'an nan tasa zartacciya ce tun fil azal, ba sai daga baya ya samu ikon ba. In ka ce akwai wani lokaci da kafin wannan lokaci, ko kuma dai kafin wannan fatara din, da akwai lokacin tun fil azal din da mashi'ar wani ce ke gudana ba Allah ba, ya zama Allah ba shine sarkin ba. Amma tun da Allah shine sarki, shine mamallakin komai da kowa, to mashi'arsa ita ce mai gudana tun wancan lokaci har kuma zuwa yanzu. Wannan aya ta nuna mana, tun da ya ce ne walakin Allah yaf'alu ma yurid, ya zo da shi da sigar mudari'i, siffa ce ta Allah mustamirra da'iman tun kafin wannan lokacin har kuma tashin alkiyama, har ma lokacin da za a ce lokaci ya ƙare, Allah Maɗaukaki yana nan, mulkinsa da mashi'arsa da iradarsa su suke gudana. Haka nan abin da hikimarsa ta hukunta ya auku shi ke aukuwa. To sai ce wa min jumlati ma yaf'aluhu, daga cikin jumlar tarin abubuwan da Allah maɗauki ke aikatawa. Ainihin kun ga ya nasabtawa kansa fi'ili, ya ce walakin Allah yaf'alu. Me ma'anan yaf'alu? Yana aikatawa. To daga cikin tarin abubuwan da Allah ke aikatawa, ba iya wannan ma yuridun kawai ba, akwai wasu abubuwan ko daga cikin abin da suke shiga ƙarƙashin kalmar ma yuridu, malami yake cewa daga cikinsu ma akhbara bihi, abin da Allah ya ba da labari, an nafsihi, dangane da kansa, wa akhbara bihi anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kuma manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari dangane da Allah. Yana nan a cikin hadisai da dama, gashi nan kuma a cikin Alkur'ani ayoyi da dama na ayyukan da Allah yake aikatawa. Sai kawo min albayaniya dan yi mana bayani, sai ce min alistiwa'i, na daga kamar daidaituwa akan al'arshi. Allah subhanahu ya faɗa da lafazin istiwa'i da lafazin al'arshi har wuri bakwai a cikin Alkur'ani cewa yana daidaita, ya daidaita akan al'arshi. Wannan aiki ne.
Sannan ya ce wan nuzuli, da kuma sauka zuwa sama ta ɗaya. Ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ambata mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yayin da dare thuluthinsa na ƙarshe ya rage, ma'ana kafin faɗo fitowar alfijir, Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, yana tambaya: ina mai neman gafara a gafarta masa, ina mai neman wata buƙata a biya masa, ina mai tuba a karɓi tubansa. Allah subhanahu ta'ala a lokacin nan yana karɓar tuban mai tuba, yana gafarta zunubin wanda ya aikata zunubi. Wannan labarin a ina muka same shi? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, kuma mun yadda, amma ba ma shigar da hankalinmu ciki mu ce to yaya Allah yake saukowa, ba mu sani ba. Rashin sanin mu kuma ba zai sa mu ƙaryata ba. Sai mu ce Allah yana sauka yadda ya san shi yana sauka. Manzon mu sallallahu alaihi wa sallama, wanda baya furuci bisa san zuciya, shi ya gaya mana cewa Allah subhanahu ta'ala yana saukowa da daddare. Ta yaya yake yi ba mu sani ba. Ai kun san kirsar Malam Abdullahi ibn Mubarak da na sha gaya mana ita a irin wannan munasabar. Wata rana ya faɗi wannan hadisi. Abdullahi ibn Mubarak yana cikin malaman Imam Maliku. Ya faɗi wannan hadisi cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ka karanta mana hadisi cewa Allah Maɗaukaki yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, to yaya yake sauka? Kaifa yanzulu? Mubarak. Sai Malam Abdullahi ibn Mubarak yake cewa ni ma bari in tambaye ka, kaifa huwa, shi Allah ya yake? Mutumin sai ya shiru, ya ce ban sani ba. Sai ce to saukar ma ba mu sani ba, amma rashin sanin mu ba zai samu ƙaryata annabi ba. Kar kuma mu shigar da hankalin mu, to yaya za a ce Allah ana dangana masa sauka? Ai ba a san abu mai sauka ba sai mai tashi daga wuri ya koma wani wuri, ai wannan kuma sifar dan adam ce. Duk ba ruwanka. Annabi da ya faɗi wannan zance ya fi ka sanin Allah, ya fi ka sanin me ya cancanta a siffanta Allah da shi. Don haka duk zancen da ya zo a Ƙur'ani dangane da Allah yana kaza, ka faɗi abin da Allah ya ce, kai shiru kawai, ka ce ka yarda da abin da Allah ya faɗa, amma kada ka shigar da ra'ayinka ko hankalinka ka ce to ai wannan irin na ɗan adam ne ko ba irin na ɗan adam ba. Allah ya gaya mana laisa ka mithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wannan sai ka riƙe ta a matsayin ka'ida. Allah babu abin da ya kama da shi, yana ji yana gani, haka nan kuma yana da sauran sifofi wanda ya bamu labari. To dai waɗannan kaɗan ne daga ciki. Ya ce wan nuzuli wal aqwali, da kuma maganganu. Allah ya yi maganganu. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahan ilahain ithnain innama huwa ilahun wahid. Haka nan wa qala innani ana Allah. Haka wannan shi ma ya faɗi wannan magana, innani ana Allah, Allah ne ya faɗa. Ashe Allah yana magana tun fil azal, haka nan kuma lokacin da ya so. Shi yasa suke cewa kalamullah, maganar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da zai zo gaya mana, sifa ce ta zati in muka kalli yanayin ta tun fil azal, sannan sifa ce ta fi'ili tunda tana da alaka da mashi'a, in ya so yayi, in ya so ba yi ba. Wannan shi yasa ake ce mata sifa fi'iliya kuma sifa zatiya. Wannan ne yana cikin maganganun da malamai suke ambatawa. Ce wal af'al, haka nan da ayyuka, allati yu'abbiruna anha bil af'al al ikhtiyariyya, waɗanda yu'abbiruna su malamai nan, yu'abbiruna yana ishara zuwa ga malaman tauhidi. Malaman tauhidi suna amfani da lafazin al af'al al ikhtiyariyya su sama waɗannan irin ayyuka din. Ban sani ko kun fahimci wannan. A babin sunayen Allah da siffofinsa, malamai na tauhidi suna kasa siffofin Allah zuwa kashi biyu gwargwadon fahimtar da suka yi wa nasoshin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai siffofi da ake kira as-sifatu dhatiyya, siffofi na zati. Akwai kuma siffofi da ake ce ma as-sifatul fi'liyya, siffofi na aiki. Siffofin zati su ne siffofin da ba sa rabuwa da zatin Allah, babu lokacin da zatin Allah baya siffantuwa da su. Kamar siffar ilimi, Allah mai ilimi ne tun fil azal, babu kuma lokacin da za a ce Allah ba shi da ilimi. Mun fahimci wannan? Kamar siffar ji, siffar gani, duk siffofi ne na zatin Allah, babu lokacin da Allah ya wofinta daga kasancewar yana ji, yana gani, yana da ilimi. Wannan kaɗan ne daga cikinsu. Akwai siffofi kuma da ake cewa na fi'ili, siffofin aiki. Siffofin aiki shine don a ƙara bayanin su a fahimce su, sai suke kiransu al-af'al al-ikhtiyariyya.
Al-af'al al-ikhtiyariya, wato ayyuka na zaɓi wanda Allah yakan zaɓi ya yi, yakan zaɓi ya bar su. Kamar siffar mahabba, soyayya, Allah yana son muminai, Allah baya son kafirai. Kaga wannan siffa ce ikhtiyariya. Kamar siffar wannan da ya ba mu misali a nan cewa ya daidaita akan al'arshi, ba tun fil azal Allah yake al'arshi ba, dan ya gaya mana lokacin da ya ambaci cewa ya daidaita akan al'arshi ne bayan ya halicci sammai da ƙasa. Khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al'arshi. Kun da tun da ya ce thumma, ya nuna ba wai tuntuni yake haka ba, a'a, bayan ya halicci sammai da ƙasa sannan ya daidaita akan al'arshi. Me ake nufi da daidaiton nan? Allah shi ya kaɗai ya san me ake nufi. Ana nufin irtifa'i, yana ɗaukake a saman al'arshi, ba a nufin zama, ba a nufin kwanciya, tunda bai faɗi wannan lafazin ba, ba ma faɗa. Da ya ce ya daidaita akan al'arshi, ya daidaitansa yake ba mu sani ba, amma a saman al'arshi yake, shi kenan sai mu rufe bakinmu. To wannan sifa ce wace domin ba sai da take ta lazimci zatin Allah ba. Haka nan siffar nuzuli, tun da yake yi da wannan abu kuwa, to wannan ma sifa ce da ake ce mai al-af'al al-ikhtiyariya ko kuma as-sifat al-ikhtiyariya, siffofi ne na zaɓi. To suna ƙara ba su wata ko wani ta'arifin, wani abin da zai sa ka ƙara ganewa. Suna ce musu su ne al-af'alul muta'alliqa bil mashi'ati, ayyukan da suke da alaƙa da mashi'a, ba ayyuka ne da suka lazimci zatin Allah ba, a'a, suna da alaƙa da mashi'ar Allah. In Allah ya so ya aikata su, in ya so kuma ba zai aikata ba. Duk aikin da yake da alaƙa da haka to ana ce masa sifatul fi'il, ko a ce fi'ilul ikhtiyari, ko kuma a ce as-sifatul ikhtiyariyya. Kowanne ka ji malamai sun faɗa, to abu ɗaya ake nufi. Wanda kuma babu lokacin da Allah baya siffantuwa da shi, shi ake ce mai as-sifat az-zatiyya. Insha Allah kun gane wannan. To mu je. To sai yake cewa allati yu'abbiruna anha bil af'al al-ikhtiyariyya. To sai ce fa'ida, ga wata fa'ida malam zai gaya mana. Yace kama yajibu alal mukallafi ma'rifatuhu bi rabbih, fa yajibu alaihi ma'rifatuhu bi rusulihi. Nan ai kun ga farkon wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin manzanni ne, ko ya kuma gaya mana wani abu dangane da nasa kansa a ƙarshen aya, shine inda yake faɗan cewa walakin Allah yaf'alu ma yurid. Ya faɗi kuma mashi'a. Sannan yayi magana akan sifar mashi'a, yayi magana akan sifa ta al-irada. To sai malamin yake cewa kamar yadda yake wajibi ne bawan Allah ya san Allah subhanahu wa ta'ala, ya san siffofinsa, ya san haƙoƙinsa na rububiyya da sunaye da siffofi, to haka wajibi dukkan musulmi ya san haƙƙin manzanni a kansa. Menene wajibi wanda wajibi tilas a yi imani da shi dangane da manzanni? Menene bai halatta a siffanta manzanni da shi ba? Wannan tilas kowa ya sani. Wannan a babin wani ilimi yake? Ilimi ne na wanda malamai suke cewa a kifa'i, ko kuwa wajibi ne aini? Sanin abin da yake yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala wajib ne aini. Haƙoƙin Allah tilas ne ka san su, kamar yadda yake haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzanni wajibi kowa ya karatu ya san haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Ba haƙƙi ne da za a ce in wasu sun sani wasu sun ɗauke ba. Tilas ka san Allah shi kaɗai ne. In aka tambayi mutum Allah nawa ne, in ya ce biyu ne, musulmi ne shi? To ashe tun da ku haka ne, wajibi ya san cewa Allah ɗaya ne. Bai halatta ya ce wai ni jahili ne, ban yi karatu ba, ban san cewa ɗaya ba ne. Allah ba zai karɓi hujjar jahili ba a nan wurin. Wajibi kowa ya san Allah ɗaya ne. In ba haka ba ma bai zama musulmin ba. Kuma ya yadda cewa Allah shine mahalicci. In mutum ya yadda da akwai wani mahaliccin ba Allah ba, musulmi ne shi? Bai zama musulmi ba. Wajibi ashe shi ma wannan ilimi ne wanda wajibi ne a san shi wujuban ainiyan la wujuban kifa'iyya. Shi ne abin da ake nufi. Tilas ne mutum ya san haƙƙin Allah Maɗaukaki a kansa na irin waɗannan wajibai. To kamar yadda yake wajibi ne ka san Allah subhanahu wa ta'ala da haƙoƙinsa a kanka, to wajibi ne kuma ka san haƙƙin manzannin Allah. Shi yasa yake cewa kama yajibu alal mukallafi ma'rifatuhu bi rabbih, Kamar da ke wajibi ne mukallafi ya san ubangijinsa, fa yajibu alaihi, to haka nan wajibi a kansa, ma'rifatuhu bi rusulihi, ya san wato manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, ma yajibu lahum, ya san abin da ke wajibi gare su, tilas a yadda da shi dangane da su, wa yamtani'u alaihim, da kuma abin da yake haramun ne a dangana shi gare su, ba sa aikata shi, ma'asumai ne su aikata shi, wa yajuzu fi haqqihim, da kuma abin da yake ya halatta a dangana musu. Wannan in kana karanta littafan tauhidi suna bayyana waɗannan matsaloli cewa ma yajibu ala ar-rusuli wa ma yamtani'u fi haqqihim wa ma yajuzu fi haqqihim. Duk wannan abubuwan wanda suka karatu a cikin ku sun san su. Ma'ana akwai abin da yake wajibi mu dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi mai gaskiya ne, shi manzo ne na Allah, bayansa kuma babu wani manzo. Kuma akwai abin da yake haramun ne mu dangana shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haramun ne mu dangana masa ƙarya, haramun ne mu dangana masa wani laifi a haƙƙin isar da manzanci. Wannan yamtani'u fi haƙƙin nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanan kuma a gefen ya juzu, ya juzu lahu, ya halatta gare shi ya auri mata, ya halatta gare shi ya ci abinci. Waɗannan abubuwan babin jawazi, waɗannan babin haramun ka dangana su, waɗancan kuma na farko babin wajibi ka tabbatar masa. Waɗannan abubuwan suna nan a cikin wato abin da ya shafi haƙoƙin manzanni. To ya ce tilas ne kamar da ka san haƙƙin Allah, ko kamar yadda haƙƙin Allah sanin sa wajibi ne akan ka, to haƙƙin manzanni ma wajibi ne akan ka. Sai ce wa yu'khadhu jami'u dhalika mimma wasafahumullahu bihi fi ayatin muta'addida. Wannan kuma duka ana sanin sa ne daga abin da Allah ya siffanta su manzannin da shi. Kun ga wannan ayar, ai Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labarin manzanni, ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Na farko ya tabbatar mana da lafazin manzanni, cewa akwai manzanni. Ya zo duk da za mu ga ya ce tilka ar-rusul, tilka kuma ana ishara ne zuwa ga mu'annath. Nan an faɗi mu'annath ne saboda jam'i ne. Duk jam'in da yake nufin jama'a ana amfani lamirinsa ko ismu ishararsa ana bashi na mu'annath. Yawa, ba wai saboda gairu aqil ba ne, a'a, su ne kummal fil aqli, amma nan an yi mulahazar lafazin jama'a ne, shi yasa aka ba su tilka, ba a ce ha'ula'i ba. Da fatan mun gane wannan. Wannan ababin lugar larabci ne. To abin da yake faɗa dai shine ya ba mu labari a farkon wannan aya dangane da manzanni, kuma sannan a ƙarshen ta ya magana akan haƙƙin kansa. To akwai abubuwan da ya wasafta manzannin nan da shi a cikin littafinsa. To ta nan muke gane menene wajibi, ta nan muke gane menene bai halatta mu dangana musu ba, ta nan muke gane menene ya halatta mu dangana wa manzanni. Fi ayatin, a cikin ayoyi, muta'addidatin, daga wato daban-daban, adadi mai yawa wadda ba guda ɗaya ba. Minha, daga cikin waɗannan haƙoƙin da tilas ne mu sani dangane da manzanni, annahum rijalun la nisa, cewa manzanni maza ne ba mata ba ne. Wannan mun san wannan ko? Duk da mun san akwai a saɓanin malamai, wasu suna ambatar wasu matsaloli, ko in ce ba matsala sai da dai aka yi ijma'i ba, duk da jumhurin malamai, mafi yawan malamai ra'ayinsu shine wannan, cewa babu annabiya mace. Duk da an sami Abul Hasan al-Ash'ari da shi da Malam al-Qurtubi da Malam Ibn Hazm, waɗannan mutum uku da wasu makamantansu suna da ra'ayin cewa ya halatta a ce an sami mace annabiya. Kun taɓa jin malafazin ce annabiya, mace annabi mace? Suna ce ai su kuma sun tafi zuwa ga wannan ra'ayi ne ta lura da ta'arifi ko definition ɗin da suka baiwa menene ake nufi da annubuwa ko annabi. Su a yadda suka fasara abin da ake nufi da annabi shine duk wanda aka yi masa wahayi, in dai an masa wahayi to annabi ne. A shi yasa suka kawo hujjar wa auhayna ila ummi Musa. Allah madauki ya ce mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Kun ga Allah ne ya ce wahayi, kuma sannan ya ce dangane da Maryam, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya. Wannan aya ita ma suka kafa hujja da ita cewa ai wannan ya nuna kenan tunda an yi amfani da lafazin irsali, an aiko, Da mala'ika zuwa gare ta, to wannan shi ma nuna Maryam ita ma annabiya ce. Haka nan suka yi amfani da lafazin istifa'i: ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Suka ce to kun ga tunda an ce istifa'i, shi ma wannan ya nuna Maryam annabiya ce. To malamai kuma, jumhurin malamai suka ce musu a'a, ba haka abin yake ba. Domin in aka ce, su suka ce a cikin maganar su Abul Hasan al-Ash'ari da Ibn Hazmin da Qurtubi, suna cewa ai dama su abin da suka ce babu manzo mace amma akwai annabi mace. Kun gane wannan? Saboda kar su samu matsala da wannan ayar, domin akwai ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alqur'ani a suratu Yusuf ya faɗa: wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. A suratul Nahl ya maimaita: wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. A suratul Anbiya har yanzu: wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. A can an faɗi min ahli alqura, shi kuma wani abu ne zai zo mana daga baya bayan ya gama wannan magana. Kun ga nan Allah madauki ya faɗi cewa ba mu aiko gabaninka ba sai rijalan. To sai suka ce nan arsalna aka yi amfani da shi, tunda arsalna ne ma'ana kenan ba mu aiko da manzo ba, lafazin risala ake kallo ba lafazin nubuwa ba. Suka ce tunda kuwa ita nubuwa ta tahaqqaqu bi mujarradil wahayi, a yadda suka fahimta, sai suka ce tunda an yi wa waɗannan wahayi to sun zama annabawa mata, in ji Qurtubi, in ji Malam Ibnu Hazm, in ji Malam Abul Hasan al-Ash'ari. To amma sauran jumhurin malamai suka mai musu martani, suka ce a'a, in maganar wahayi ne, lafazin wahayi ana amfani da shi hatta a lafazin abin da yake zuwa wa annabawa a mafarki, kuma mafarki yana zuwa ga annabawa da wanda ba annabawa ba, kuma ana amfani da lafazin wahayi gare shi. Kuma akwai wahayi har yanzu na ilhami, a kimsa wa mutum fahimta. Idan har aka ce duk wanda aka faɗi lafazin wahayi fi haƙƙihi ya zama annabi, to waɗanda za su zama annabawan adadin su suna da yawa. Haka nan lafazin istifa'i, dan an ce istafa, Allah maɗauki istafa, ai ya ambaci istifa'i a haƙƙin wasu mutanen daban wanda ba annabawa ba ne, ya tabbata kuma ba annabawa ba ne. Don haka ba lafazin istifa'i shi kaɗai zai zama dalili akan annabci ba. Haka nan irsali, zuwan mala'ika shi kaɗai baya sa wanda aka aiko masa ya zama annabi. Ga mutumin da ya tafi ziyarar ɗan uwansa domin Allah, Allah ya turo masa mala'ika ya tambaye shi, kai ina za ka? Yace za shi gaida wani ɗan uwansa ne, sada zumunci. Me ya haɗa ku da shi? Akwai wata maslaha tsakanin ku? Yace ba komai, kawai ni dai don Allah nake son sa, zan je in kai masa ziyara. Sai ya ce ni mala'ika ne, Allah ya aiko ni zuwa gare ka domin in gaya maka Allah yana son ka. To zuwan da aka yi masa wannan sai a ce annabi ne? Kaga ashe kenan lafazin irsali, a aiko mala'ika gun mutum, ba shine kadai zai sa ya zama annabi ba. Da fatan mun gane wannan. Da haka magana dai mafi ƙarfi ita ce da manzanci da annabci babu shi ga mata. Yawwa, yana zuwa ne kawai ga maza, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi lafazin irsali din. Akwai magana dai tana na a cikin littafan malamai, tunda ba majalin mu mu kwalkwale wannan mas'alar ba, insha Allah sai a koma cikin littafan malamai za a gani. Wannan dan abu kaɗan na ambata. To mu je bayan wannan abu da ya faɗa, ya ce na farko mu sani annahum rijalun la nisa. Mun ji ɗaya ko? Yace min ahli alqura, babu annabi dan ƙauye, babu wani manzo dan ƙauye. Allah bai taɓa aiko dan ƙauye annabi ba, haka Allah maɗauke faɗa: wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Wannan ita ce ta suratu Yusuf, min ahli alqura. In an ce alqura, jam'in alƙarya ne. Alƙarya kuma ana nufin gari da jama'a da yawa suka haɗu, ba yadda mu muke faɗi da Hausa an ce ƙarya ana nufin ƙauye ba. Ba ƙauye, ana nufin inda jama'a suka haɗu suka taru da yawa. Domin asalin abin nan ɗan ƙauye a lugar Larabci dama suna kiransu ahlul bawadi. Bawadi shine badiya, wurin da yake a bayyane yake, ba shi da ganuwa, a lulluɓe, shine asalin lafazin badiya. Saboda kana wucewa za ka ga gidan rigage ne ko riga ne ko ɗakuna ne, ga ɗakin wani, ga ɗakin wani, daga bakin titi ma ka hango gidajen. Wannan shi ake ce mu ahlul badiya libuduwihim, Saboda kasancewarsu a bayyane suke, kowa ya wuce zai gansu. Amma a gari fa, a gari wuri guda ake a tattare, a wani ma har da ganuwa, wani kuma ba shi da ganuwa. To babu wani annabi da Allah Maɗaukaki ya aiko shi a tarihi daga badiya a je a turo ɗan ƙauye ya zama annabi a cikin birni, ba a yi wannan ba. Shi da abin da Allah maɗauki ya faɗa nan, min ahli alqura, yana nufin min ahli alqura, laisu min ahli albawadi. Allah sa mun fahimta. Ina ne? Sai kuma yake cewa yawwa, la min ahli albawadi, Allah bai aiko daga cikin mutanen ƙauye ba, wa annahum mustafauna, mustafauna kuma cewa su zaɓaɓɓu ne, mukhtaruna, zaɓar su akai. Allah subhanahu wa ta'ala bai bar annabci don ya zama kowa zai iya samu ba, amma ya zaɓi wasu ne ya ba su. Walittaka, mutum ya zama waliyin Allah, tana yiwuwa ga kowa in ya dage ya bauta wa Allah, in yayi da ikhlasi da sharuɗan zama waliyi. Akwai imani tantagariya, akwai tsoron Allah, yana kaucewa saɓon Allah, to Allah maɗauki zai ɗauke shi a matsayin waliyi. Wannan da ijtihadin mutum, kai ta ƙoƙari, kai ta ibada, sallar dare, na filfili, Allah sai baka ka zama waliyi. Amma annabci, annabta da manzanci, to wannan ba su zama sai da zaɓe. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yana zaɓar daga cikin mala'iku, yana zaɓar manzanni, haka nan wa minan nasi, daga cikin mutane. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san inda yake sanya manzancinsa, ashe ba ko ina yake sawa ba. Don haka ashe manzanci zaɓe ne, duk manzanni zaɓaɓɓu ne, ba haka kawai suke kamar da sauran jama'a suke ba. Wannan shi ma wajibi kowanne mumini ya san shi dangane da haƙƙin manzanni. Sannan ya ce jama'a Allahu lahum, Allah ya tattara musu min as-sifatil hamidati ma bihi al-istifa'u wal ikhtiyaru. Allah ya tattara musu siffofi waɗanda suke abun yabo, irin waɗanda da su ne in akwai su ake zaɓen mutum, ma'ana waɗanda su suke sa mutum ya cancanci a zaɓe shi. Duk wata sifa wadda ɗan adam idan yana da ita ake zaɓarsa, to Allah ya bai wa manzanninsa, ya bai wa annabawansa. Ba su da siffofin da za a ce musu tir, ba su da siffofin da za a ce musu damme, amma dukkansu siffofi ne na kamala. In ana son ɗan adam a ce masa ya kammala, to manzannin Allah dukkaninsu sun kammala. Sannan sai jama'a Allahu lahum min as-sifati al-hamidati ma bihi al-istifa'u wal ikhtiyar wa annahum salimuna min kulli ma yuqdahu ko yaqdahu fi risalatihim. Kuma mu sani cewa manzanni sun kuɓuta, kubutattu ne daga dukkan abin da zai yi suka a manzancinsu. Duk abin da zai sa a tuhumi manzo cewa su abin nan manzancin nan nasa ba gaskiya ba ne, to Allah ya kuɓutar da shi daga wannan irin abin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun farkon rayuwarsa har ƙarshe bai taɓa ƙarya ba. Ta ina ake gane gaskiyar manzo? Bai taɓa yin ƙarya ba. Tun kafin ya zo da saƙon, su waɗanda aka turo shi cikinsu sun tabbatar da cewa ba mai gaskiya irinsa, har suka sa masa laƙabin al'amin. Amma saboda kangarewa, lokacin da ya zo da ƙur'ani da wahayin farko, sai suka ce a'a, ƙarya yake. Daga ba kuma suka fara tattaunawa, a'a, ba ƙarya ba ne, ba mu taɓa ji yayi ba. Kamar da yake gaya musu, ya za a yi wa Allah ƙarya, musu bai musu ƙarya ba zai wa Allah ƙarya? Bai taɓa wa wani ɗan adam ƙarya ba. Kaga ku kenan babu dalilin da zai sa a ce ya zo ya faɗi abin da Allah Maɗaukaki bai faɗa ba ya ce ya faɗa. Don haka Allah ya tsare su daga ƙarya, Allah ya tsare su daga cin amana, Allah ya tsare su daga dukkan abin da in ka gan shi zaka ce kai, wannan bai cancanta ya zama manzo ba, babu su. Sannan sai yake cewa har yanzu min kadhibin, yawa na daga ƙarya, wa khiyanatin, ko cin amana, wa kitmanin, ko ɓoyewa, su ɓoye wani abu, wa uyubin muzriya, da kuma aibobi masu ƙasƙantar da su, aibobi wanda nake na ƙasƙanci, duka Allah Maɗaukaki ya raba su da su. Kai ko a surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ginin jikinsa, ginin halittarsa, Allah bai sa shi a surar da wani zai gan shi ya ce kai, ina ma kaza yake ba kaza ba, ba yadda muka gan shi ɗin nan ba. Duk wata sifa ta kamala Allah sai ya bashi, ta yadda ba wani ɗan adam, ba wani mai sanye wa ɗan adam ba'a da zai kalle shi ya ce kai, Wannan sifar tasa kamar kaza, ya aibanta shi. Babu abin aibantawa a sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A halittarsa ba dogo ne da wani zai zo ya ce masa zankale koki ba, ba kuma gajere ne da za a ce masa ɗan dukurkuri ba, amma madaidaici ne. Shi yasa ake ce masa rabu. Rabu shine abin madaidaici, shi ba dogo ba, ba kuma wato ɗan dukurkuri ba. Haka nan duk wata sifa tasa, gashinsa baki, gashi baki kuma a gurin mutane abin yabo ne, ba abin suka ba ne. Haka nan tafiyarsa, kallonsa, idanunsa, maganarsa, in ya buɗe bakinsa ƙanshi ke fita, ballantana a ce yana da warin baki, bai taɓa warin baki ba sallallahu alaihi wasallam. Ba mai zama kusa da shi ya ce akwai irin warin gumin nan har ya ce bari ko a bashi shawara ya yi wanka ko ya yi wani abu, abadan. Allah Maɗaukaki ya kare manzansa sallallahu alaihi wasallama tun kafin ku samu duk wani irin nau'in turare da kuke da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai bashi wani abu na aibi ko da a jikinsa da za a iya aibata shi da shi ba. To haka dai ga sunan da yawa. Sai ce wa annahum la yuqarruna, kuma su ba a tabbatar da su ala khata'in, bisa wani kuskure. Ma'ana ko da sun yi kuskure a wani aiki da suka aikata su annabawa, to Allah baya barin su har su tafi su bar al'ummar su akan wannan kuskure ɗin. Amma sukan yi kuskure, sukan yi kuskure har Allah ya ce me yasa kai kaza, dan me akai kaza. Wannan duk ba kuma suka ba ne dangane da su, amma a tabbatar da su akan kuskuren shine ba a yi ba. Kuma dama ai tunda masu isar da saƙo ne, dalilin zaman su ma'asumai shine kar su zo su kawo mana abin da ba daga Allah yake ba su ce daga Allah yake, kar su kawo mana abin da ba daidai ba su ce mu aikata. To ashe idan muna so mu fahimci me yaya matsayinsu, mu duba ƙarshen lamarinsu, me suka bar mu akai, abin da suka bar sahabbai akai. Misali banza Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya bar sahabbansa akai, ya bar su akan wani abu na zunubi ya aikata, ya koya musu su aikata, ya bar su akan kuskuren da Allah bai yarda da shi a aikata shi ba, Allah ya shiru ya bar su suka ci gaba da yi, bai bar su ba. Duk abin da suka aikata su manzanni, ko da kuskure ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah yana ce musu me yasa kar a sake irin wannan. Kaga kenan ashe an nuna mana shari'ar su ta ƙarshe shine kar a aikata irin wannan abin da yake kuskure ne. Ashe kenan a shari'ar su ta ƙarshe da suka bar mu babu kuskure. Allah sa kun fahimci wannan. Na san mun taɓa wannan maganar a darasin Minhajus Sunna. Abin da nake so kowa ya fahimta akan wannan shine shari'ar Allah da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ita, to babu kuskure a ciki. Duk abin da ke cikinta tsarki ne, daidai ne, adalci ne, gaskiya ce, ba bata ba ne. Mun fahimci wannan? Shiriya ce, babu bata. Domin inda da wani abu wanda ba daidai ba, to tun a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai saukar da wahayi a ce a'a, abu kaza an cire shi, a daina. Kamar yadda ya saukar da wasu ayoyin suka soke wasu ayoyi. Da ana wani abu sai a ce yanzu a daina shi. Ba wai dan kuskure ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, ya isar da abin da aka ce yayi, amma yanzu Allah madauki ya ga dama ya canza wannan. Wani abun kuma daga aikinsa din ne, ya aikata wani abu, Allah ce dan me yasa, daga yau kar a sake, shikenan kuma ba a sake ba. Don haka sahabbai da suka ji wannan ayoyin sun tabbatar da cewa daga ranar nan da aka ce kar a sake, to wannan abin da aka yi da baya cikin shari'a kuma yanzu. Ashe kenan abin da kenan yanzu a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai ne, babu kuskure a ciki. Wannan shine ya kamata kowa ya fahimta. To sai yake cewa la yuqarruna ala ina ne, ala khata'in fi ma yata'allaqu bir risalati, cikin abin da ya shafi wato manzanci, wa taklifi, da kuma dora doka. Allah baya barin su akan kuskure. Wa anna Allah ta'ala khassahum bi wahayihi, daga cikin haƙƙin manzanni akan mu shine mu san cewa Allah ya keɓance su da wahayi, su ne ake wa wahayi. Fali hadha wajaba al-imanu bihim wa ta'atuhum, don haka wajibi ne ai imani da su, ai kuma musu da'a. Wa man lam yu'min bihim fa huwa kafir, duk wanda bai imani da su ba, ya buɗe bakinsa ko a cikin zuciyarsa ya ce bai yadda da wani manzo ba ko wani annabi ba, to ya zama kafiri. Ashe zaman mutum mumini, zaman mutum musulmi shine zama ya yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa daga Allah yake. Kuma dama wannan akwai talazumi, abubuwa ne da tare suke da juna.
Duk wanda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya ƙaryata? Allah ya ƙaryata. Ba mutumin da zai zo ya ce shi ya yarda da Allah amma bai yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A to a ina ya san Allah? Wa ya gaya masa akwai Allah? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo ba, da ba mu san akwai Allah ba. Haka ne ko ba haka ba? Don haka idan mutum ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya ƙaryata Allah. Tilas ne ashe kenan idan mutum ya ƙaryata ya zama kafiri. Sai ce wa man qadaha fi wahidin minhum, haka nan wanda yayi suka ya soki wani mutum ɗaya daga cikinsu, suwa? Su manzanni a annabawa, aw sabbahu, ko ya zage shi. Duk mutumin da ka zaga daga cikin annabawa, duk annabin da ka zaga daga cikin annabawa, duk manzan da ka zaga daga cikin manzanni, to fa huwa kafirun, wanda ya wannan ya zama kafiri. Ba a zagin annabi. Shi yasa har yake cewa ya tahattamu qatluhu, wanda duk ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama to kawai kashe shi ma tilas ne. Ma'ana hukuncin Allah a kansa shine a kashe shi, ba wani hukunci. Ko ya tuba, malamai sun tattauna wannan matsalar, ko ya zo ya ce ya tuba, to a karɓi cewa wannan bawan Allah a riƙa ganin sa yana yawo a bayan ƙasa ya dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tawaya, ya zagi annabi, a gan shi kuma yana ci gaba da zama a bayan ƙasa, bai kamata ba. Wannan ita ce hikimar babba. Don haka sai a raba shi da wannan ƙasar sai ya tafi can. In a zuciya ya tuba, Allah Maɗaukaki mai gafara ne, sai karɓi tubansa. Babu wani zunubi da Allah baya gafarta shi, da shirkar, da zagin Allah, da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai mutum bai mutu bai ce ya tuba, kuma tuba sahihi, to Allah zai gafarta masa, saboda rahamar ta Allah ce, addinin kuma nasa ne. Amma dai hukunci a nan duniya shine a kai shi gun shugabanni, a yi masa hukunci, a tabbatar da wannan laifi da ya yi, sai kuma a zartar masa da hukuncin kisa. Allah maɗauki ya kiyashe mu. Sai ce wa man lam yu'min bihim fa huwa kafirun, wa man qadaha fi wahidin minhum aw sabbahu fa huwa kafirun yatahattamu qatluhu. Wa dalailu hadhihi al-jumal kathiratun. Dalilan da suke nuni zuwa ga wannan tarin abubuwan da na gaya maka shine jumal. Wannan jumlolin da na gaya maka cewa wajibi ne mu yadda da manzanni, cewa maza ne ba mata ba, cewa an musu wahayi, cewa daga birane suke ba daga ƙauyuka ba, cewa kaza kaza, waɗannan maganganun dalilansu dukkaninsu kathiratun, suna nan da yawa. Akwai wasu da yawa. Wai cewa man tadabbara alqur'ana, duk wanda ya bi qur'ani a sannu, ya bi diddigin maganganun Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi tuntuntuni a kansu, ya fahimce su yadda ya kamata, ta bayyana lahu alhaqqu, to gaskiya za ta bayyana gare shi. Sun maƙala, sannan sai Allah maɗauki ya gama da wannan magana, sai kuma ya faɗi wannan. To kafin mu je nan ɗin, ina ga mu yi haƙuri, ko la'alla mu kai gobe sai mu tattauna akan wannan aya mai bi mana ɗin. A yadda muka saba bin karanta fa'idoji da ayoyin da muke bi, ba laifi wannan aya da muka karanta daga jiya zuwa yau, ita ma mu bi mu ji fa'idojin da suke ciki. Fa'idojin wasu na riga na ambace su a cikin darasin, amma za su fito ƙuru-ƙuru don a yi sauƙin riƙe su. Daga cikin fa'idoji da za mu gane daga wannan aya, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, shine cewa annal anbiya'a war rusula yatafadaluna, cewa manzanni da annabawa wato ba darajar su ɗaya ba, suna da fifiko tsakaninsu da al'umma, kuma a junansu wani ya fi wani. Ba dukkan manzanni ne matsayinsu ɗaya ba, ba dukkan manzo ya kai matsayin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai mun sani, Allah subhanahu ta'ala yadda ya ambata mana manzanni a sashen su sun fi sashe, wato wani ya fi wani a cikin su, ai mun gani da yawa. Shi yasa kuka ga ya fifita su, ya kira wasu ulul azmi. Idan ba daraja ba ce, ba buƙatar a ce wa wasu ulul azmi. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahu. Kaga wannan ashe manƙaba ce, daraja ce, cewa waɗannan ma'abuta ƙaƙƙarfan ƙuduri da haƙuri, shine ma'anar wannan al'azm. Yawwa, ma'abuta ƙaƙƙarfan ƙuduri, yankakken ƙuduri, babu kokonto, kuma sannan ba su da tsoro, domin babu annabawa ko manzannin da suka samu gwagwarmaya tsakaninsu da mutanensu irin waɗannan mutane guda biyar, wato manzon mu sallallahu alaihi wasallam da Annabi Nuh da Annabi Ibrahim da Musa da Annabi Isa, yadda Allah maɗauki ya ambace su a wuri guda biyu a cikin Alƙur'ani. To wannan kenan ashe ya nuna mana annabawa ko manzanni ba darajar su ɗaya ba, wasu sun fi wasu. Darasi na biyu, anna fadlallahi Yu'tihi man yasha. Cewa falalar Allah ashe tunda tasa ce, to yana ba da ita ga wanda ya so. Allah na ba da falalarsa ga wanda ya so. Hatta khawas ibadihi yufaddilu ba'dahum ala ba'd. Hatta keɓantattun bayansa su ne manzanni, gashi yana fifita wasu akan wasu, ashe falala tasa ce. Shi ne abin da ya kamata ka gane. To ashe wannan sai ya nuna maka kuma kenan cewa duk wani wanda ba ma annabi ba, in ya samu wata falala, to samun falalarsa daga Allah ne, Allah ne zai bashi falala. Shi yasa malamai ce wa yatafarra'u alaiha fa'idatun ukhra. Akwai wata fa'idar da za mu ɗauka reshe ce ta wannan fa'idar da muka ambata. Wahiya ita ce anna Allah yufaddilu atba'ar rusuli ba'dahum ala ba'd, cewa mabiya manzanni su ma Allah yana fifita sashen su akan sashe. Me yake nufi? Yanzu misali, mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga ina ta fara? Daga zamaninsa, ƙarninsa, wato waɗanda ya zauna tare da su, su ne tsarekunsa, sahabbansa kenan. Tun daga su har zuwa tashin alƙiyama duk al'ummar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka yi imani da shi ummatu, su ake sama ummatul ijaba. Wanda ba su yi imani da shi ba ummatul da'awa, wanda ya zo ya kira su ko da ba su imani ba. To a cikin wannan al'umma ɗin ai ba kowa darajarsa ɗaya ba, haka ne? Babu wanda zai haɗa kansa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne? Su ne aka ce kuntum khaira ummatin a kansu. Kaga wannan lafazin me ma'anarsa? Ku ne mafifita al'umma. A cikin al'ummomi gaba ɗaya fiyayyar al'umma ita ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan muƙarana Allah yana yi dangane da mabiya manzannin gaba ɗaya, dukkan manzannin Allah tun daga na farko Annabi Nuhu har zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kowace al'umma ce ko? To Allah madauki a cikin Alqur'ani ya ce wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuntum khaira ummatin. Kaga wannan al'ummar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce sama da kowace. Kun ga ashe kenan mabiya manzanni ba daraja su ɗaya ba. Haka nan a cikin su kuma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an fifita sahabbai, kamar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa khairun nasi itlaqan, haka ya faɗa khairun nasi, mafifita a mutane ƙarni, shine ƙarni na tsare kuna waɗanda na zauna da su, sun fi kowa a cikin al'umma. Sai ce thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ku duba tunda har ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa lokaci zai zo za a yi yaƙi tsakanin muminai da kafirai, har za a tsaye da mutane in suna tafiya a tambaye su afikum man ra'a rasulullah, a cikin ku akwai wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai su ce eh, ga wani wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce to a je a yi yaƙi, Allah maɗauki kuma sai ba da nasara saboda samun wannan da ya ga manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna ashe waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi imani da shi ba daraja su ɗaya da waɗanda ba su ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wata fi'ar da sannan za ta fito tana tafiya, ita ma za a tsaye da ita, afikum marra'a marra'a rasulullah, a cikin ku akwai wanda ya ga wani wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana akwai wanda ya ga sahabi. Shi ma idan aka samu a cikin su sai a ba su dama su tafi yaƙin, kuma Allah ya ba da ikon a ci nasara a wannan yaƙin, saboda me? An samu wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga kenan al'umma ba daraja su ɗaya ba. Haka nan mataki na uku za a tambaya afikum marra'a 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 rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin ku akwai wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana akwai tabi'in tabi'i. Wancan na biyu tabi'ai kenan, na farko kuma su ne sahabbai, su suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya za a zo a ce dukkan al'umma ɗaya suke? Al'umma ba ɗaya suke ba, al'umma akwai bambanci, akwai daraja. Gashi nan kuma ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim. Ga ayoyi nan dai da yawa da Allah madauki magana akan fifikon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna nan dai mu ƙyale su. Don haka shi yasa ya zama man kana min al-umami akhlasa lillahi wa atba'a li rusulihi fa huwa afdalu mimman dunahu min ummatihi. Ka'idar da za mu riƙe yanzu ita ce, duk wanda ya fi kowa ikhlasi ga Allah, Ya fi kowa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kar ka binciki wa ya fi shi, wannan shi ya fi kowa a cikin al'umma. Don haka ashe mizanin mu na gane su waye suka fi shine a zo a duba kowa me yake yi, yana ikhlasi ga Allah, yana bautawa Allah shi kadai, ba haɗa shi da kowa, sannan kuma yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ko ba a baka labarin komai ba, shi yafi kowa wannan. Ashe kenan ba zai yiwu a samu waliyin Allah daga cikin waɗanda ba sa bin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In ka ji waliyin Allah, to waliyin Allah mai ikhlasi ne ga Allah, baya shirka, baya bautar dan adam, baya bautar bishiya, baya bautar kabarin kowa, yana bautar Allah shi kadai, sannan kuma yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Atba'a aka ce. Yawa maganar kawai mujarradin soyayya ba, sai ka hada da soyayyar zuci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya gare shi. Don haka a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a bi shi. In ka ce kana son annabi ka ƙi bin sa, to baka son sa. Allah maɗauki ya kyauta. Don haka wanda ya fi kowa a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi ikhlasi kuma ya fi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun tattauna akan iskalin abin da ya shafi faɗin Allah maɗauki tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ku fifita tsakanin annaba. Mun yi magana akan wannan ko ya wadatar, ba sai mun maimaita ba. Magana ta wadda na ambata mana, mecece magana daidai ta jam'i? Yawwa, kar ya zama ta babin alfahari. Idan alfahari ake, wannan ya ce annabi wane ya fi annabi wane, to haramun ne. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Idan ko labari ne cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sama da dukkan annabawa, to wannan gaskiya ce. Kuma sannan wani annabin ma ya fi wasu, Annabi Musa ya fi sauran annabawan Banu Isra'il, wannan gaskiya ce. Mun fahimci wannan yau. Don haka wannan min babil ikhbari, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yake cewa ana sayyidu waladi adam, sai me? Wala fakhr. Ni ne shugaban dan adam baki ɗaya. Duk wanda annabi Adam ya haifa, to ni ne shugaban su baki ɗaya. Sai kuma ya ce la fakhr, ba ina gaya muku wannan dan alfahari ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya alfahari, shi yasa shugaba ne a wajen tawazu, amma kuma yana faɗin matsayin kansa don ai imani da hakan cewa shine shugaban kowa da kowa. Shi yasa wannan da wannan hadisi malamai suke kafa dalili da cewa ya halatta mutum a maganganunsa ya faɗi sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sayyiduna. Kawai suna maganganun malamai shine a cikin salati babu salati lafazin salatin da ya zo da shi sayyiduna, amma a cikin maganganunka ka ce sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya halatta mutum ya faɗi wannan, saboda gashi da kansa ya faɗa ana sayyidu waladi adam. Amma a salati ne ka ce Allahumma salli ala sayyidina, to babu lafazi da ya zo daga bakin shi sayyiduna din akan cewa a faɗi sayyidina. Yawwa, abu na uku, ithbatu sifatil kalami lillah. Wannan mun ji daga cikin faɗin Allah madauki da ke cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, sai me? Minhum man kallama Allah. Ashe wannan aya tana nuna tabbatar da siffar kalami ga Allah. Ashe Allah yana magana. Da wani zai tambaye ka, ya za ku ce Allah yana magana, ai mutum ne yake magana? Sai mu ce Allah ne faɗa a Qur'ani gashi ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ko minhum man kallama Allah. Daga cikin su akwai wanda Allah ya magana, kuma dama ya faɗa wa kallama Allah Musa taklima, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala. Shi ma kun ga wannan Allah madauki ya faɗa, ya yi masa magana. Qala qala kuma ga ta nan a cikin Alqur'ani da yawa, qala inni, qala kaza, qala kaza, qala kaza, ga sunan da yawa. Da haka ashe Allah subhanahu wa ta'ala yana magana. Na huɗu, anna kalam Allah lil insani yu'addu rif'atan lil insani. Wannan darasi ne kuma cewa ke nuna mana Allah ya yi wa ɗan adam magana daraja ce da ɗaukaka ga ɗan adam ɗin. Ko me yasa? Tunda ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd, sai fassara mana wannan ɗin. Waɗannan manzanni mun fifita wasu akan wasu, wasu sun fi wasu. Menene daga cikin dalilan da suke nuna mana annabawa ko manzanni ba daraja su ɗaya ba? Sai Allah ya ce minhum. Tun wannan min ɗin kuma wace iri ce? Tabi'idiyya ko bayaniya? Tabi'idiyya ce. Yawwa, tana magana ne cewa daga cikinsu akwai waɗanda ko wanda Allah Maɗaukaki ke masa magana. Wannan ya nuna ba dukkan su yawa magana ba, ashe a zaɓi wani a yi masa magana daraja ce.
Shine abin da ya kamata mu fahimta na darasin a wannan wuri. Sai ce qauluhu ta'ala minhum man kallama Allah jaa ala sabili thana'i. Wannan lafazin da ya faɗa cewa minhum man kallama Allah ya zo ne a siyaki, a jerin gwanan bayanin wato falala da yabo da wato faɗin abin da yake daraja ta waɗannan annabawa. Don haka daga nan za a san cewa wa minhu yu'lamu uluwu makanil musalli. To daga nan malamai har suke cewa ta nan za ka iya ɗaukowa har yanzu, ashe mutumin da yake sallah mutum ne mai daraja. To ta ina muka gano wannan shi kuma? Ko ta ina malamai suka gano wannan? Duk mutumin da yake sallah, ya tsaya gaban Ubangiji yana sallah, ya ce Allahu akbar, bayan ya du'a ul istiftahi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, da shi da wa yake magana? Da Allah yake magana. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa innal musalli yunaji rabbahu, cewa mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Da haka har yake bayyana mana cewa idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, mai Allah yake cewa? Allah yana cewa hamadani abdi, bawana ya yaba mini. Ashe kenan in mutum yana sallah to Allah na masa magana. To ashe mai sallah yana da matsayi. Kun gane wannan? To shine abin nufi. Allah tabbatar da mu akan yin abin da yake shine dai. To bari mu sauri da gaggawa, lokaci ya. Abu na biyar, annal fadaila maratib, cewa darajoji ɗin nan su ma hawa hawa ne, ba kawai mataki ɗaya ba ne. A'a, darajar ita ma hawa hawa ne, wani ya fi wani, tunda ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat, kaga su ai an fifita su akan mu, to su din kuma sai aka fifita wasu akan su, ashe martaban nan ba ɗaya bace. Abu na shida, ithbatu anna Isa nabiyullah, tabbatar da Annabi Isa annabin Allah ne. Abu na bakwai, annal bashara mahama kanu fa innahum muhtajuna ila man yu'ayyiduhum. Wannan mun faɗe shi jiya, cewa duk ɗan adam ko me matsayinsa yana buƙatar a taimaka masa, tunda Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun karfafe shi da ruhil qudus, ashe yana buƙata. Tunda kuma buƙaci ne, ashe ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne. Abu na takwas, ar-raddu ala nasara fi za'mihim anna Isa ilah. Akwai mai da amsa da martani ga Kiristoci da suke cewa Annabi Isa ilahi ne, wato ubangiji ne. Saboda me? Allah madauki ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, domin kuwa inda Allah ne da baya buƙatar a taimake shi, a karfafe shi da wani abu. Abu na tara, as-sana'u ala Jibril, mun ji yabo akan Jibril, tunda a ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ruhil qudus nan shine mala'ika Jibril a wannan fassara. Sannan akwai ithbatul mashi'a, akwai raddi akan yan qadariya, akwai raddi akan yan jabariya. Dole mu tsaya anan, kun san qadariya, kun san jabariya, ba sai mun tsaya akan su ba. Muna fata Allah mu ke kara mana ilimi mai amfani. A darasin mu na gaba sai mu tashi kan wannan aya ta gaba, ya ayyuhal ladina amanu أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله سبحانه وتعالى ya ƙara mana ilimi, ilimi mai amfani, ilimin da zai ja mu ya sa mana tsoron Allah, tsoron Allah da zai ja mu zuwa ga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan mu na dukkan ibadar da muka aikata da kuma za mu aikata insha Allah a wannan wata mai albarka da kuma bayansa. Allah ya sa mu cikin salihan bayansa. Allah ya datar da mu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu gushe ba muna roƙon Allah maɗaukaki ya dakatar mana da tashin hankali da damuwa a wannan ƙasa. Allah ba mu zaman lafiya. Allah ya kaɗe sharrin masu sharri daga zuwa gare mu. Allah ya taimaki addininsa. Allah ya taimaki masu tsayuwa da addininsa duk inda suke. Allah ya karfafe su da taimakonsa da karfafawarsa. Dukkan wanda ke harin su da cutarwa ko ya ɓata sunan addinin su, Allah mai da sharrinsa kansa. Allah ya ɓata shi shi da shirinsa. Allah mai da makircinsa kuma zuwa kansa. Allah kashe shi da makaminsa. Allah bar mu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allah tabbatar mana da alheri. Allah kuma ya taimaki shugabanninmu akan adalci da yin abin da ke daidai. Allah ya haɗa musu kansu su taimaki al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.